Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na biyu. To Nana ta kasance a shekarar farko a masters ɗinta, Abdulrahman kuma aji ɗaya yake yana karanta Agric Science. Ita kuma Sophie tana karantar Computer Science, yayin da babbar yayarsu take son zama cikakken likita haƙori. Bayan sallar isha'i Safi ta fito daga ɗakin da ta samu mami na shirya dinner. Ta je tana taya ta, tace, "Wannan uwan nacin ta gaji ta tafi ko?" Ta faɗa da yar dariya. Mami ta haɗiye ta ce, "Ban san iya shege fa Safiya, ƙanwar ubanki ce fa." Ya mutsa fuska ta ce cikin yar shagwaɓa, "Mami, ke ma fa kin san halin ta mamin nan." Mami na jera plate ɗin ta ce, "Na dai gaya miki." Hangona da ta yasa ta tafi wajen ta cikin ƙaramin falon tana riƙo hannunta suka zauna. Tana narke fuska ta ce, "Yaya na, kin ga mami ko?" Shafa kanta sai tana cewa, "Me ta miki?" Kwantar da kanta ta a saman cinyar Nana ta ce, "Ba ita bace ke min faɗa ba dan na ki ba Gwaggo Sabra wani abu cikin sayayyan mu ba?" Tsaki ta ja cikin faɗa ta ce, "Akan me zaki bata kayan ki? Duk wanda ake ba su sun musu kaɗan ne suke nufi ko kuma me?" Mami ta dawo cikin su ta zauna tana cewa, "Nana, ki daina shagwaɓa yarinyar nan, baki ga ta girma ba ne ba?" Cikin kaɗa kadaran kada han ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Idan ban ji da yar uwata bawa zan ji da shi to." Rasar da kai tana cewa, "To ai shikenan, ki tashi ga abinci can. Abun ku sai cikin dare zai dawo." Safu ta ce, "Wayyo Abu, na so mu yi fira yau wallahi." Nana ta kwala ma Sahura, ɗaya daga cikin matan da ke masu aiki. Aiko sai daga cikin sassarfa ta durƙusa tana cewa, "Gani madam." Cikin isan nan ta ce, "Da ke jan wannan direban ki ce shigo mana da kaya, ki taya sa ɗaukowa ma." Ta ce, "Madam, ban san wanne a ciki ba, ma ni ko Mus'ab." Cike da masifa ta ce, "Da Allah ban sani ba, tashi bani waje." Jiki na rawa ta ce nufi ƙofar fita, sai mami ta ce, "Sahura, Mus'ab zaki ma magana." Da shi suka fita. Cikin haushi ta ce, "Me yasa kika gaya mata? Da kin bar ta je ta gano da kanta ai shashashar banza." Cikin sanyi mamin ta ce, "Ki ringa haƙuri da jama'a Nana, saboda yau da gobe." Kofan bata ce mata ba, ta dai jingina tana lumshe idonta ne akan me za a ce ta yi haƙuri da waɗannan jakunan ƙazaman barorin. Dole su yi abin da take so tunda arzikin ubanta suke ci. Ba jima sai ga suna shigowa da kayan niki-niki suna ajiyewa kusa da su. Sofi ta tashi tana cewa, "Mu je na taya ko yaya." Bata gigin kallon yaya na ba saboda ta san harara ce kuma ta ce da ita ba za ta je ba. Fita ta tana ajiye zuciya saboda gaskiya ko ita tana tsoron jarabar yaya Nana. Fitowar su Sahura ya sa ta saurin bin su tana cewa, "Ya Mus'ab, da Allah yaushe zaka rinka mun ƙara Alƙur'ani? Kullum na maka magana sai dai kai murmushi kawai, baka cewa komai." Yanzu ma murmushi ya yi da fiddo ledoji guda uku ya sauke ƙasa ta da rufe boot ɗin. Girgiza kai Safi saboda jinjina tsantsar muskilancinsa ya ce, "Kana ji na fa yaya?" Sai da Sahura ta wuce sannan ya ce, "Nisa da ke da time." Zaro ido ta cike da jin daɗi ta ce, "Ka sa time kawai sai da ma Abu da mami magana za su ji daɗi su ma." Lumshe idon sai ya ce, "Every Saturday and Sunday 8 p.m." Cikin jin daɗin yar firar da suka yi ta ce, "Thank you yaya, bar na je ne, bar na je sai ka ji ni." Ta ɗauki leda ɗaya da Sahura ta bar mata ta shige ciki. "Ina kika tsaya ne?" In ji yana na bayan sa fita ajiye leda take tambayar ta. Murmushi ta ce, "Na tambaya Mus'ab ne zai ringa min ƙari, kin gani ban da time na zuwa Islamiyya." Wani kallo ta mata ta ce, "Wai gidan uban wa ya zama yayinki ne? Kin ga sweetie, ki fita ido na da kula wancan ƙazamin, kin ji ko?" Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Wai yayin na karatu ba kawai zai ringa ɗora min." Ka faɗa ta ɗage ta ce, "Ke kika sani." Ta wuce ta fara tsakurar dinner ɗin da aka haɗa, tana yi tana danna wayarta. Komin na cikin yanga da salo take yin sa, sai ka rantse da gangan take yin haka, bacin kuwa tun tana yar mitsitsiyar ta haka yake ɗabi'arta. Abu da mami su ne za su shaida haka. Sai da kowa ya tashi ya barta tana tsakure tsakure kafin ta tashi ta wuce ɗakin ta. Akwatunan ta guda biyu ta soma shirya cikin natsuwa, kominta a killace, duk abin da za ta buƙata ta saka a cikin tattare kayanta, kayan shafawa da kayan wankanta, komai ta killace. Ita ce bata kwanta ba sai misalin ƙarfe 11. Tana jin dawowar Abu wajen 12, bacci ya ci ƙarfinta ta kasa fita. To da misalin ƙarfe 8 dare ta gama duk wani shiri da ya dace ta yi wanka ta zuba kwalliya, ta barakallah masha Allah, duk sadaka sai kai ba ma Nana. Bata kwalliyar fuska ko kaɗan don ko kwalli bata sakawa. Daga powder sai lipstick kawai take amfani da su a fuskarta. Amma saka ga ta yi kyawu kamar wata aljana. Abaya ce ta saka cikin waɗanda suka siyo jiya. Golden color, ta sha adon stones, sai ta yane kanta da gyalen abayar. Ta ɗaure gashinta ya tudun a tushe kamar kanta aka ta ringa ɗaukan kanta a hoto domin kyan da ta yi. Break suke jiran Abu ya fito su yi, sai ɓata da take saboda yau dai dole za a rabu da yayana na. Kusa da ita Nana ta zauna tana dafa kafaɗar ta ce, "Wai mene ne tunda kika tashi kike yi baƙin rai?" Haba sai kwalla shar. Zaro ido Nana ta tana kallon mami cikin mamaki ta ce, "Me kika mata ne take kuka?" Murmushi ta ce, "Me zan yi mata da farar safiyar nan? Tafiya ki ce kawai ba ta so." Jawo ta jikinta ta rungume ta tana bubbuga bayan da cikin sigar lallashi tana mata magana a hankali cikin natsuwa da taushin murya. "In kina kuka ta ya zan ji daɗin tafiya har na je na gane wani abu? In baki son na ta yau, faɗi ranar da kike so sai na bari sai ranar, kin ji ko?"
Girgiza kai ta tana cewa cikin kuka, "A'a yayana na gara ki tafi kawai, zan haƙura. Da zarar na ga baki nan shikenan zan haƙura." Murmushi ta kawai tana ɗaukar kwaf ɗin tea ɗinta tana bata a baki. Daidai sanda Abu ke fitowa daga part ɗinsa, Mami ta je ta ajiye jaka hannunsa tana rusuna. Kallon ta cikin fara'a ya ce, "Sannu Rashida, Allah miki albarka. Ita kuma wannan yau shagwaba ce ta motsa mata kenan ko menene?" Yan dariya Mami ta ja masa kujera ya zauna, ta fara haɗa masa abin da zai ci tana cewa, "Wannan lallashi ake taya, kukan rabuwa ne ake." Dariya shi ma yana cewa, "Ranar da zan aurar da ku kuma sai a yaya Sofi." Ai sai ta sake fashewa da kuka ta ɗora kanta jikin kafaɗan Nana. Bata fuska Nana ta tana kallon Abban ta ce, "Fi sabilillah Abba, me yasa zaka sake saka ta kuka in bayan na samu kuma ta yi shiru?" Haɗe hannayen sai alamun ban haƙuri yana murmushi. Da ƙyar Sofi ta yi shiru, Nana ta bata break ga baki har ta ƙoshi. Sannan ta fara yin nata cikin yanga da salon. Abba ya ɗago ya ce, "Safina, je ki shirya, da ke zan tafi rakiyar Beauty." Aikan ya rufe baki ta ruga a waje cikin ɓangaren su. Me za su yi mata in ba dariya ba? Nana sai dai kawai ta yi murmushi, bata san wanda ya fi son ɗan uwansa ba ita da Sofi ba, suna son junansu matuƙa. Abba ya kalli Mami ya ce, "Kira min Asabe." Ta ɗan ƙwalla mata kira daga can sashen da suke, sai ga ta taho cikin sassarfa ta durƙusa tana gaida Abba. Kafin ta gaida Nana wadda ta ansa cikin gatsali. "Lafiya." Ta ci gaba da cin plantain ɗinta da fork. Ga farfesun ƴan ciki na sai tashin ƙamshi yake. Abba ya ce, "Je kira min Mus'ab." Tashi cikin hanzari ta tafi. Ɗagowar Nana ta tana kallon Abu wanda shi sai nuna ma kamar bai ganta ba don ya san me za ta ce. Gani ya ƙi kallon ta yasa ta ajiye fork ɗin da cin cikin ƴar shagwaɓa. "Abu, ba dai wannan ƙazamin zai tuƙa mu ba ko? A gaskiya Abu, ka ƙyale sa kawai, ka saka ma ni kawai don Allah." Bata bai ansa mata ba sai ga Asabe da Mus'ab sun shigo. Ta dage iyakar iyawarta ta ɗaure fuskar ta ma tana cin magani. Gaida mami cikin girmamawa ta ansa masa da kula ta ce, "Ka gama karyawar ne?" Ya ce, "Eh Hajiya." Abu ya ce masa, "Ka gama goge motar da na saka ka?" Ya ce, "Eh yallaɓai." "Okay, ka ji ka shirya, za mu je Kaduna mu kai Beauty makaranta." Yarsu na tare da cewa, "To yallaɓai." Wani wawan tsaki ta ja wanda a wajen babu wanda bai ji ba. Amma ba wanda ya kula ta sai dai shi Mus'ab ɗin tuni ya bar falon ma. "Dota na, bana son kalar abin da ke hakan babu kyau, kin ji ko?" Faɗan ma kansa cikin lallami da kalami mai daɗi yake mata saboda kan ranta ya ɓaci ta kuka. Baki ta turo ta ce, "Haba Abu, wai ta ba kake tunanin zan iya haɗa hanya da wancan mai shegen girman kan tseren? Ka san jiya soyayya kashe ni da Sweetie?" Murmushi ya ce, "Ya zo ya gaya min jiya bayan na dawo ya ce na yi haƙuri. Tsotsai ya sa ya kusan yin accident da ku, hakan ya nuna tsananin hankalinsa da gudun aikata laifi. Ina tausayin Mus'ab da cikin ma'aikata na ba wanda nake jin tausayin sa da sansa irinsa, saboda shi ɗin ya sha bamban da duk sauran. Ina roƙonki akan abu na farko da na taɓa roƙonki, ki daina masa kalar wannan abubuwan cikin mutane." Sai da kanta ta yi tana jin haushin kalamin Abban, ko me abin tausayi ga wancan munafikin mutumin? Bata ce komai ba, suka ci gaba da break ɗinsu wajen yayi tsit. Mami tunanin magana Abba kawai take da abin da Nana ta yi. Tabbas rayuwar Mus'ab abin tausayi ce, don ita ce ma ta saka Abban ya nema masa aikin yi a cikin gida. Shi kuma ya duba nutsuwarsa da hankalinsa ya ɗauke sa a matsayin direbansa. To gaba ɗaya sun fito harabar gida ana saka kayan Nana cikin boot. Sofi na tsaye kusa da Mus'ab tana taya shi saka kayan. Sai surutu take masa, sai dai ya mata murmushi kawai. Yana gamawa juyo ya ce, "An gama yallaɓai." Jinjina kai Abu ya juyo wajen Mami yana mata sallama sai sun dawo. Daga can zai wuce Abuja, ƙila su kwana, ƙila kuma ya dawo a ranar. Allah ya kiyaye ta yi masa. Rana ta kalle ta tana son ta ce mata mun tafi, amma shigin girman kai ya hana ta. Sai dai mamu ta rungume ta a jikinta ta ce, "Allah ya tsare hanya dota na, Ubangiji ya ba da sa'a." Lumshe mata idanu ta alamun ansa, sannan ta wuce ta zauna baya kusa da abbanta. Sofi ta ce, "Mami, sai mun dawo." Hannu ta ɗaga musu su da suka fice daga gidan, sannan ta juya ta ciki ita ma ta koma abinta. Tafiya suke cikin nutsuwa, haka Mus'ab yake tuƙe shi. Bai kwalla a guje ba, haka kuma bai tafi cikin nawa ba. Kwanta da kanta ta yi jikin Abu tana jin son sai na karuwa a cikin zuciyarta. A duniya ba ta jin akwai wanda take so sama da abbanta, sai kuma mamanta, daga su sai kannanta Sofi da Abdul. To a can gaban mota ko fira Sofi take taimaka Mus'ab, shi dai sai dai mata murmushi kawai idan ta kama ya maganar zai faɗi gajere ba mai tsawo ba. Amma bata damu ba saboda ta san hakan ɗabi'arsa ce, ba za ta iya canza sa ba. Su ne ba su isa Kaduna ba sai misalin ƙarfe 11. Gidan Yadidi suka sauka, ba su zauna ba saboda ƙarfe 1 Abu yake da mitin na 'ya'yan kasuwa. So ba su zauna sosai ba a gidan ba, bayan dai sun gaisa suka fito don tafiya. Farko suna ta kamar ta kuka, amma da yake jaruma ce bata cika kuka ba. Sai ta danne kawai, amma muryarta za ta nuna maka tana cikin damuwar rabuwa da abban nata da kuma sofanta. Rungume juna suka ita da suwitin tata, da ƙyar suka rabu. Abu ya lallashi ta kafin Mus'ab ya ja su suka bar gidan. Wannan kenan. Watan ta uku kenan da dawowa daga makaranta, tana karatunta cikin kwanciyar hankali. Kasancewa na bata da yawan abokai, shi sa sau tari zaka ganta ita ɗaya tana tafiya ko tana zaune.
Ƙawayenta a biyu da tun da ta zo su ne Fadila da Nabila. Su ma don kusan ɗabi'a su ta zo ɗaya ne. Ba ta kula ka in har ta san kai ɗin ba wani shege ba ne ba. Haka maza da mata, maza da dama suna shakkar ta saboda wulaƙanta mutane da take. Akwai wani guy ɗan department ɗinsu ya mutu a kanta. Ya kasa sanar da ita. Ranar abokanansa suka matsa masa akai je ya gwada sa'arsa. Binta ya sha gabanta yana mata sallama. Wani kaskantaccen kallo ta watsa masa ta ce, "Who are you?" Introducing kansa ya mata tare da faɗar dalilin zuwansa. Tsaki ja tana raba sa tana wucewa. Sake shan gabanta yana cewa ƙofar number ɗinta ne ta bashi. Ta ce, "Are you mad? Please excuse me." Ta sake wuce sa, still bai fushi ba, ya sake binta. A wannan karan haƙurinta ya ƙare. Ta ɗaga hannunta ta dage ta shirara masa mari. Aiko sai shewa da ihu ya tashi. Gashi cikin jama'a ne, ya ji kunya matuƙa. Ita ko wucewar ce kawai hankalinta kwance ba tare da damuwar komai ba. Shi ko Salim ya ɗauki alwashin duk inda take, ko ta kai birnin Sin ne dan nisa, sai ya ɗauki mataki. Sai ta biya wannan marin da ta yi masa. A rayuwa na ina son a damu da ni, ina son ka nuna kulawa da ya baraka a kaina. Wanda dalilin yasa zuciya na ta faɗa tarkon son Abdulhamid. Ɗan Kaduna ne, mahaifinsa shine senator na garin Kaduna, ko babban ɗan kasuwa ne shi ma, don ya fi abu na kuɗi nesa ba kusa ba. Inda na haɗu da shi Hamid ɗin shine wajen cin abincin restaurant, kasancewar ba kasafai nake cin abincin gidan Yadidi ba, don kishiya gare ta, ba lallai a iya a yi girki da yamin ba. Kuma in yau ɗaya ce da girki, to ita ce za ta yi abincin duka mutanen gidan. So aka yi sa da wuya na ci abincin su. Ranar ta Thursday ce da misalin ƙarfe 7 na dare na kira Fadila na ce zan shigo school tare kan cin abinci. Mota ta da nake hawa idan zan fita lokaci zuwa lokaci ita ce nake na shiga. Duk da hannuna bai daɗi da sakarewa ba sosai ba saboda rashin tuƙi da bana idan tsoro gare ni matuƙa, amma ranar sai dake na shige na je har school na ɗauko Fadila. Wala ƙawata, class ɗinki yana burge ni. Abincin ma sai raka ki ci, ni fa duk yadda nake ɗaukar kaina sai nake ganin kamar kin fi nesa ba kusa ba. Murmushi kawai ne mata don ina bala'in son a yabe ni matuƙa. Na ce mata, kai ke ganin haka, amma ni kawai na ɗauka ina normal life ina ne, sannan duk abin da bana ra'ayi da wuya na yi sa. Sai idan abu ne ke so zan yi don farin cikinsa. Fadila ta ce, ni kau kin ga ko daɗi bai isa ya saka ni abu ne ba in har bana ra'ayi, so shi sa nake shanawa ta. Girgiza kaina ina duban titi na ce, sai nake ganin kin yi kuskure a nan. Ai in aka ce iyaye an zo ƙarshe Fadila. Ni kin gani nan ban ɗauka kowa da gashi sama da abuna, haka bana shayin kowa sai shi. Bana jin magana kowa sai tasa, zan iya taka kowa amma shi ko maganarsa bana iya takewa. Yadda yake gudun fushi na da ɓata mun, haka nake gudun nasa. Fadila, abuna ko faɗa zai mun cikin lallashi da daɗin kalami haka zai mun shi. Shi yasa nake masa soyayya da bana jin zan iya ma kowa ita. Ki gyara gaskiya, ko zaki yi ki ringa jin maganar kowa, ko zaki yi jin maganar kowa ki saurari ta mahaifinki ko mahaifiyarki. In kin ga bani da ita mahaifiyar, amma kuma daraja ta nake fiye da abu ma da kima. Jinjina kai Fadila ta tana jin tabbas magana na gaskiya ce, za ta duba ta gani. Sai fakin motar su wajen ajiye motoci sannan suka zo suka shiga ciki. Daidai ƙofar entrance din muka yi karo sosai, sai da na buge ba kaɗan ba. A tsananin fusace na ɗago zan zazzaga masa masifa, har na buɗe baki na fara cewa, "What nonsense is that? Are you mad?" Idanuna suka nutsu cikin nasa, wanda haka ya saka na bar baki na buɗe, ban iya saka kalamina ba. Kamar yadda yake kallo na haka nake kallon sa. Dan murmushi yana haɗe hannuwansa cikin daddaɗan zance ce, "I'm sorry please, ina sauri ne kuma kin riga da kin taho. Allah ya sa ban ji maki ciwo ba. Mu gani?" Yana neman inda na buge inda hannuna zai gani. Waya hannuna ne ina cewa cikin sanyin muryarta, "It's okay." Yace, "Kin tabbata ba matsala? Ba zan so ta dalili na ki samu ciwo ba, please. Let me see." Girgiza kai na ce, "Don't worry, it's okay. Ba abin da ya faru." Lumshe idon sai kawai yana ajiyar zuciya, kalli Fadila ya ce, "Please ki ƙara bata haƙuri." Murmushi ta masa ta ce, "Ai ya wuce, it is mistake." Kallo na yi nima kuma na raɓe ta gefensa na shige ciki. Amma ina jin har lokacin zuciyata tana buga sosai tun sanda idanuna suka natsa a cikin nasa. Zama na ina dafe kaina ina tambayar kaina, "What happened?" Fadila ce ta dafa kafaɗa na ta ce, "Are you okay, Nana?" A jin zuciya na ina jinjina kaina. Oda na ba da aka kawo mana yan cikin farfesu da pizza sai Hollandia. Shiru ne ina tsakurar naman. Fadila sai faman yi min fira take. Can da tana da waya ta na dago ina kallon Fadila na ce, "My phone, Fadila, ban ganta ba kuma ban fito da jaka ba." Ta ce, "To ko tana mota ne?" Girgiza kai ne kawai na ce, "I'm very sure da key da wayar duka suna hannuna. Wayar na riƙe ga hannun dama na, key din kuma ga hannun hagu." Ta ce, "To sanda akwai karo da wannan mutumin, to babu shakka ina kyautata san a nan ta faɗi." Zumbur na miƙe na fice wajen ƙofar na je, amma ban ga alamunta ba. Lafiya goshi na saboda ba wayar bace ba abin ji ba, muhimman abubuwan da suke ciki su nake ji. Na da zauna cikin damuwa. Fadila ta ce, "Ko dai ya ganta ya ɗauke ni?" Girgiza kai na ce, "Bai min kama da mai sata ba.
Baki kalle sosai ba ne ba? Ta ce, ni ma ba ina nufin sata ba, nufi na saboda yana son kusanci da ke zai yi haka. To nan za mu tsaya, sai ku biyo.